Billahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan bidiyo nawa zan yi tsokaci akan wasu maganganu guda biyu wanda abin da ya ja hankali na kuma ya sa ni zan yi su, tambayar da aka yi mun a garin Tinno, karamar hukumar Lamurde, garin Adamawa, wanda alhamdulillah na ga Maulana Sheikh Sidi Musa Al-Qasimi ya yi rubutu a kai, wanda in an ka ɗauka kamar abin da ya rubuta ne zan mai da shi a bayani na wato sura mai motsi, bayani akan cewa wai Ahlul kitabi na da ai ba su ne a yanzu ba, don haka hukuncin da yake na Ahlul kitabi na da wai ba za a ajiye shi a yanzu ba, wanda wasu ke ta yawo da wannan maganar suke ta bayani da ita. To da farko tambaya ta kamar yadda na rubuta da zuwa a kan wato feji na, shin Ahlul kitabi wanda ya ce mana ahlul kitabin da da bambanci da Ahlul kitabi na yanzu, tambayar mu ta farko gare shi shine ya nemo mana ahlul kitabin irin na da, saboda dole sai an samar da Ahlul kitabi dan mu mu'amala da su irin mu'amalar da Alkur'ani ya ce a yi da Ahlul kitabi, dan dole sai ya zama akwai su, dan Alkur'ani ya riga ya faɗi hukunci da yadda za a yi zama da su. Na ɗaya ce. Na biyu, idan ka ce Ahlul kitabi na da da na yanzu da bambanci, to da me da me ya zama sun bambanta da su? Idan bambancin nasu a aƙida ne ko a shirka ne ko a wani abu, yadda na da suke haka na yanzu suke, su dai imaninsu da annabinsu ne. Da haka a haka kuma annabi ya yi mu'amala da su a yadda imanin nasu yake, haka aka yi mu'amala da su. Da haka ba ka da buƙatuwa zuwa bambancin na da da na yanzu, duk abu ɗaya suke yi ko da an saba a cikin ayyukansu. Kamar da misali yanzu, musulmin da na zamanin manzon Allah daidai suke da musulmin yanzu, irin aikin musulmin zamanin annabi da daidai da na yanzu. To da haka musulmin da da na yanzu ma akwai bambanci. Da haka umarnin da Allah ya bayar na sallah ga mutanen manzon Allah, kar ku yi ku na yanzu, tunda ku kuna da bambanci. Dan musulmin zamanin annabi da bambanci da musulmin yanzu, irin aikin da na da suke ba irinsa na yanzu suke yi. To da haka musulunci ma da bambanci da na da da yanzu. Kaga ba a nan take ba, magana ce ta imanin da mutum ya yi. Imanin da na farko suka yi zamanin manzon Allah shine Allah ɗaya ne, manzon Allah annabinsa ne, mu ma shi muka yi. Aikinmu kuma wannan Allah ne zai bambance idan an je. Haka su ma Kirista ko Ahlul kitabi. Ahlul kitabi su ne duk waɗanda Allah ya saukar wa littafi na daga Yahudawa ne ko daga Nasara ne. Don haka sun yi imani da Yahudancinsu. Shin wannan Yahudancin da suka yi imani da shi daidai ne ko ba daidai ba ne? Wannan ba ruwanka. Muhalli shahidin imanin da suka yi. Da haka Kirista sun yi imani da Annabi Isa, da haka ya na irin imanin na da ne ko ba na yanzu ba ne ba, ba ruwanmu. Wannan imanin da suke shine shigar da su cikin Kiristanci, kuma shine zai wajabta maka yin mu'amalar Kiristan da da Kiristan yanzu. Domin idan ka ce ba za ka wannan alaƙa ba, to kai ina naka Kiristocin irin waɗancan, kaga sai ka nemo su. Da haka yanda kai musulmin yanzu kake da bambanci da musulmin lokacin manzon Allah, haka su ma Kiristocin yanzu suke da musulmin bambanci da Kiristocin da. To haka kai ma yanzu a irin mu'amalar ka sai kai mu'amala da su. Wanda jama'a duk wannan ihtimalat din abu ɗaya ne da ya jawo mana su. Jama'a, rashin neman sauƙaƙa wa kanmu addini. Duk abin da kaga ya tabbata addini ko ka gan shi, to a zamanin ka, a daidai lokacin ka, a iya wannan za ka yi mu'amala ba da na sama da shi ba. Misali mafi kusa, Alkur'ani an ce yana da riwaya guda bakwai. To yau wannan riwayoyin bakwai suna ina? Duk ba sa na riwaya ɗaya ce ta tabbata. Sai a ce sai dole sai an nemo wannan bakwan za a yi, ko kuskure ne yanzu wanda ake kai? Kaga ba haka ba ne. Wannan wanda Allah ya tabbatar din shi za ka yi mu'amala da shi, dan dole ka, dan ba za ka iya kawo wani Qur'anin daban ba wannan ba. To haka su ma Kiristocin, tunda ba za ka iya nemo na gasken ba, to dole sai dai ka yi mu'amala da na yanzu.
Hukunce-hukuncen da Allah ya saukar akan na da, to su ma na yanzu nan a mu'amalar ka shi za ka yi da su. Wannan shine a taƙaice, a takaicen takaicewa. Magana kuma cin abincin su Allah ne ya halatta, ba mu ba, yana jin a cikin Alƙur'ani. Mu'amala da su Allah ne ya nuna yadda za a yi mu'amala da su. Da haka in ka ƙi dan ka kawo kanka fitina ko dan ka shaddada wa kanka addini, wannan ba umarnin Allah ba ne ba, ba umarnin manzon Allah ba. Da haka jama'a, mu tsaya tsayin daka, mu nemi addini sani kuma na hakika wanda Allah yake so. Ba wani dalili da zai ce akwai bambanci tsakanin wato kiristocin da ko Ahlul kitabi na da da na yanzu, ba wani bambanci. Lokuta ta biyu ita ma a taƙaice, maganar cin abincin Kirsimeti da ake ta maganar cin abincin Kirsimeti, Allah dai ya riga ya halatta cin abincinsu. To shikenan, tun da ka ce ba za a ci ba, wannan dan Kirsimeti suka yi, wanda duk da suke yi din, ka san na Kirsimeti ne ko ba na Kirsimeti ba? Yanzu in ka ci abincin Kirista a wata rana wanda shi ya kudurta cewa saboda tunawa da ranar annabi, haihuwar Annabi Isa, ya yanka wannan abincin ko ya dafa wannan abincin, ka ɗauka ka ci, ina hukuncin ka an? Shi dai a koya a ɗakinsa don ya kai kuma ya fito ma da shi ka ci, ba a ranar da suke bukukuwan ba, me hukuncin ka? Daga wannan shaddadawa kai addini ne ka ce wai dan sun yi dan kiristan ko dan Kirsimeti ba za ka ci ba. Waye ya hana ka yin murna da samuwar Annabi Isa? A ina aka hana ka? Ina nasi? Waye ya ce karkai? Wane ne ya sa ka karkai? Annabi Isa nan fa annabin Allah ne a bisa itikadin mu na musulunci. Kuma Allah ya ce kullun amana billahi wa mala'ikati, sai ka yi imani da dukkanin mala'ikun Allah, ka yi imani dukkanin wa rusulihi, da manzannin Allah. Sannan Allah ya ƙarshe ce maka la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Da haka duk wanda zaka ji yayi suka akan murna da ranar haihuwar Annabi Isa, daman wanda suke murna da haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma bai yadda su ba, to ballantana Annabi Isa. Da haka mu yanda muke farin ciki da samuwar annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna farin ciki ƙwarai da samuwar annabin Allah Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Faɗin cewa su sun ɗauke shi a matsayin Allah ko ɗan Allah, wannan itikadin su no, kai ba shi aka ce kai ba. Abin da aka yi so kai farin ciki da samuwarsa a kuma irin naka itikadin. Da haka me matsala a ciki? Da haka muna fatan Allah ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nasara a kai.
Ina 'yan uwana mata, kuma ba mu bar ku a baya ba. Wannan shahararren kamfani namu mai suna Mai Nasibi bai bar ku a baya ba, ya zo muku da irin naku musamman a ɓangaren sanyi. Musamman wanda sanyi ya musu chronic, yake sa musu ƙaiƙayin gaba ko zuban farin ruwa ko ɗaukewan sha'awa. Ga waɗanda suka nemi haihuwa suka rasa, wannan magani yana taimakawa sosai, yana flushing ɗin ma'aifa. Maganinmu bai tsaya a nan ba. Yana wanke duk wani datti na mara, ba kuma iya mata suke amfani da shi ba, har da maza. Ina mata masu fama da ciwon ciki da ciwon mara da rikicewar al'ada. Wannan magani namu Shajaratul Maryam, idan har kin yi amfani da shi za a samu waraka.